Su ne ake ce kenan wanda suke da kambun baka ko kuma wato al'ain. Muna gane ko jama'a? To wannan shi tabbaci akwai shi. Ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya ga wani sahabi ya tube, yayyaba jikin shi kawai, shikenan wannan wanda aka yaba jikin shi din sai ya girde ya wadi, yana ta malolowa kasa kamar ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka sanar da shi ga halin da ake ciki. Manzon Allah ya ce, dan me dan uwanku zai ƙoƙarin ya kashe dan uwan shi? Sai ana iya a sanya shi mutumin wanda yayi magana, a sanya shi ya arwalla, ya wanke wani bangarori na jikin shi, na tuwayen shi, ya kama wasu wurare ɓangaren wato tuwayen shi ya wanke su, sai a tare ruwan, to sai a watsa ma wancan, to sai ya tashi, sai ya samu lafiya. Wannan shi akwai shi kenan, akwai al'ayin kuma akwai wato kambun baka, duk wannan an san da su a musulunci. Amma wai ita maita, to maita gaskiya kawai mutane dai ne suke badatta. In ma dai ya zamanto wancan abin suke nufi, to in shi suke nufi shi kenan, to abu dai guda ne kenan, shi dai ne wato suke ce ma maita. Wanda kuma bana tunanin wato shi Bahaushe in ya ce maita bana tunanin haka yake nufi. Shi ai Bahaushe idan ya ce maita, wato kamar mutum zai iya shiga wato cikin jikinka ya ciwo wasu abubuwa ko ya hiddo wasu abubuwa. Ai haka suke nufi ko. Da an ga wani abu ya faru a ce kawai mayu ne, ka san so ba matsalar da ba su iya yi. La haula wala quwwata illa billah. Aka ji sau da yawa galibi wanda ba karatu suka yi ba za ga sun yi imani da waɗannan ababen 100% kuma sun ba da gaskiya gare su. To bai dace ba, ba a san musulmi ya kasance wato haka nan, dan duk abin da babu shi a musulunci dan me ma za ka yi imani da shi amma ka ba da ƙarfi gare shi ka yarda da shi. Amma dai kaji in ma ya zamanto kenan wancan abin ne ake ce maita, in ma kuma ya zamanto tsahi ne za a yi da sihiri da bokanci misali a cutar da wani. To shi ma sihiri ko tsahi ko bokanci dan a cutar da wani, in har Allah ya amince da abin ya faru, shi ma yana iya faru. Allah Tabaraka wa ta'ala ce dangance da yan sihiri, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Amma ko su ɗin bokayen da yan sihirin da kowa ba sa iya cutar da wani sai da izinin Allah. Ma'ana sai in dama abin a rubuce yake cikin ƙaddarar ka, dama in ka zo duniya abu kaza zai same ka a rana kaza, to sai a yi maka sanadiyya da irin su su wayannan din, su ko su kwashi zunubi, kai kuma dama ka zo ga daidai kaddara, sai abin ya same ka. Ma asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ba wani abin da za ya samun ka a cikin jikinka ko kuma wato a ban kasa ya same ku, Allah ya ce illa fi kitabin, sai abin dama yana nan rubuce cikin lauhil mahfuz. Mu dama muna da shi a rubuce tun kafin kai ka zo duniya. Min qabli an nabra'aha, kafin kai mahalice ka dama mun yi wannan rubutu. Yanzu kawai an kawo ne daidai lokaci, shikenan kawai sai abin ya same ka. Wannan ne kawai jama'a. Dan haka kenan a taƙaice kenan, saboda kar tambaye ta ɗauke mu lokaci da sai kuma.
Mai tambaya na biyu ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah malam. Ya ce, malam, kamar yanzu mace da ta yi aure sai aka sake ta ba tare da an kai ta gidan mijinta ba, shin ta zama zawara?
To wannan mu ce zawara wato da Hausa, a Larabci kuma su ce wato asayib, asayiba ko, tunda wato duk abin da akwai namiji da mace ana iya samun, wato ana iya samun namiji asayiba kuma ana iya samun mace kenan. Dan haka kenan sai a sanya ta dan a bambanta, a ce asayiba wato bazawara. Wannan misali mu a urfin mu muna ce mata bazawara jama'a, a urfin mu. Ha? Sakin wawa ba ita ce sakin wawa. In baka san sakin wawa ba kenan a Hausa ya kamata. Jama'a, ita ce ake ce ma sakin wawa? Gaskiya ba ita bace. Kun san ita da kanta ma fa, wato sakin wawa ai Bahaushe abu suna biyu yake mata. Akwai wanda suke cewa sauta ga wawa, sauta ga wawa. Akwai kuma wanda suke ce ma kuma sakin wawa. Kuma duk dai macen guda ce.
Suna da bambanci a Hausa ko? Ya aka ce wato sauta ga wawa, kenan yaya ake nufi? Wani wawa kenan ya samu tunda bai san yadda take ba, wani ya sako ta daga can bai san yadda take ba, shi kuma kawai ya zo ya hau. Sannan in kuma aka ce kuma sakin wawa, shi wanda ya sako ta din shi an wawa, domin ya gaza haƙuri, tana yarinya tana mashi abubuwa wato na yarinta, ya yi haƙuri a ta gaba hankalinta ya kawo, ya gaza haƙuri. Da haka kenan kaga wanda ya sako ta din shi an shi ne wawan ke. A taƙaice dai jama'a, Allahu alam, ni dai gaskiya a musulunci ban taɓa haɗuwa da irin wannan qadiyyar ba na cewa shin wadda take ba a ma kai ga shiga da ita ba, shin a musulunci za a ce mata bazawara ko ba za a ce mata bazawara ba? Amma dai mu dai a Hausa wannan ai ba za a ce mata bazawara ba, tunda bazawara wadda ta san namiji, ta zauna da mijin, sun yi rayuwa, kaga kinan ita ake ce ma wato bazawara a Hausa. To ko a musuluncin ma ai akwai hukunce hukunce, in ku tsaya ku lura, akwai hukunce hukuncen da suke da alaka da ita, wato wadda ta taɓa rayuwa da miji. Shi ya sama yanzu ita ke mallaka kanta, in wani ya hito mata yana neman auren ta, kawai dai cikin waliyanta za su sanya wa wani ya je ya daura mata aure, saboda ta san meye aure, kuma tunda ta yarda da shi babu matsala, kawai sai a je a daura mata. Ba ku ne za ku sa sai kun tantance mata ko sai kun zaba mata ko wani abu, saboda ta dai san meye aure, kuma yanzu za ta tsaya tunda ta yarda da shi shikenan. A taƙaice dai ko a musulunci wato ba za a ce mata bazawara ba, tunda dai ba ta yi rayuwa aure ba, ba ta santa ba. Wallahu ta'ala alam. Sai
Mai tambaya na gaba ya ce mutum ne ya saki matar shi bayan awa guda sai ta aifu, shin ta yi da iddarta?
Yayin dai kun riga kun fahimci ka'idan nan da muka riga muka karanta, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna, shikenan magana ta kare. Ko ma bai kai awa guda, ko da ma minti 30 ne, ko da ma minti 30 ne kenan, shikenan kawai. Cewa aka yi kawai Allah ta'ala ya yanke hukunci, waɗanda aka sake su in dai suna da juna biyu, idda su shine su haihu. Haka nan waɗanda aka mutu aka bar su, ta kaba su kawai shine su haihu. Don haka bayan kwana ɗaya aka yi ko bayan awa guda, mu dai mu kula da ƙa'idar da Allah ya ba mu kawai me ake da ita, ko ma minti 10 ne kawai shikenan ya wadata su, shikenan.
Akwai mai tambaya na gaba ya ce malam, mutum ne baban shi ya rasu. Idan mutum bayan baban shi ya rasu bayan zana'iza yana iya tafiya wurin kasuwancin shi, na farko kenan. Sannan ya ce sannan zaman da ake yi bayan rasuwa na kwana 3, 7, 40 na har na shekara guda, shin ya halatta? Sannan addu'ar da ake yi in an je makabarta a tsaye ake yi ko a zamne?
To, abu na farko dai kan cewa mutum ne mahaifin shi ya rasu, shin bayan washe gari kawai yana iya taya wajen kasuwancin shi? A musulunce dai ba a al'adancen mu ba, a musulunce dai yana iya tafiya. A musulunce yana iya tafiya. Sai dai kawai abin mu wato mu ga al'adar mu, watakila idan mutum ya wannan za a ce to wani fa mayan kuɗi ne. Ka wasu magani za su yi ma ba za a yi albarka ba ga rayuwa, saboda ba ya da biyayya ga uban shi, ko ba haka ba ne? Wasu haka za su ɗauka. Wannan ga al'adar mu kenan. To idan mutum yana son ya yi aiki da wani hadisi na Bahaushe, ana barin halal dan kunya, ai ka san ga hadisi na Bahaushe ne ba wai. To shikenan kenan yana iya shikenan idan dakata kenan idan saurara ai kwana 2 ko 3, ko ba haka ba? Amma dai kamar yadda kuka ji a musulunci, shi kanshi wannan zaman makokin musulunci bai zo da shi. Musulunci bai zo da wannan zaman makokin ba. A kawo rumfuna a aje, ma'atim kenan suke ce mashi, wato babu shi a musulunci. Abinda ake so kawai a musulunci, idan aka yi ma mutum rasuwa, aka je makabarta aka dawo, shikenan da dawowa kawai kowa ya kama gaban shi. Shi ma in ya zo in har so yake ya zauna gida ɗan saboda masu ta'aziyya, kawai ya shiga cikin gidan. In aka zo aka sallama sai ya fito. Idan yana tunanin kenan akwai baki da za su zanki zawwa ko nan cikin gari ko kuma daga wajen gari, daga wasu garuruwa, kar su zanki zawwa ba su same shi ba, to yana iya zauna cikin gida, in sun zo kawai su sallama ya fito, shikenan a yi mai ta'aziyya ya koma. Amma kafarin hunan wannan da kaza da kaza wannan duka da aka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi su ba. Idan aka yi mutum rasuwa kenan ana iya haɗuwa da shi a mai ta'aziyya ko a shagon shi, ko a ma'aikatarsu, ko a masallaci, ko a gidan shi, duk Duk inda ka ga haɗu da shi ka mai ta'aziyya yayi, kuma ta'aziyya ba ta tsufa. Za ka ga idan aka yi rasuwa misali aka ɗauki kwana uku huɗu mutum bai je ba, a ce wani ai bai kula ba, kadiba wata rakka za aka yi mutuwa sai yau ya zo. A musulunci ba wani abu, amma mu ga al'adance akwai wato yanayin kusancin ka da mutum, in ka ɗauki wannan lokacin kawai sai a yi ta aibanta maka, ana ganin laifinka. Da yawanci kenan idan kuka lura wato duk waɗannan ababen mu ne muka takura ma kanmu cikin abubuwan mu, muka matsa ma kanmu a kansu. Bayan wannan kuma menene abin da ya ce a gaba?
Zama
Sannan kuma in an je makabarta wai daga tsaye ake addu'a ko daga zamne? Jama'a, daga tsaye ake addu'a, daga tsaye ake addu'a. Kasancewar wasu da kuka ga an je sai sun ce to a zauna a yi addu'a. Wannan kalmar ta a zauna a yi addu'a ba a san inda suka samo ta ba, su ma ba su san inda suka samo ta, su ma ba su iya gwadin inda take. Gwadin ta ne kawai, faɗin ta ne kawai suke yi. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, da ya ce wala taqum ala qabrihi, suka ce min ajli du'a, kakka tsaya bisa kabarin shi saboda ka mai addu'a in dai munafiki ne. Kenan yanzu kaga mafhumul mukhalafa, abin da zaka fahimta sabanin haka fa, in ka mumini ne wa kenan ka yi tsaye sai ka mai addu'a. To tsaye ake yi ayi addu'a. Wannan abu za ka gan shi rubuce cikin littattafai da na tafsiri da littattafan hadisi da sauransu. Malamai suna tabbatarwa akan wannan. Amma da yake su wanda galibi wanda suke cewa dan azamna ayi, su ba ruwansu da wai sai abin da ya zo ne a littafi, ba ruwansu, ba wai sai abin da ya zo a littafi ba, kawai su abin da dai suka tashi suka ga ana yi ko kuma kwakwalwarsu ta ba su shi a daidai da shi kawai ne suke aiki. Bayan wannan kuma a cikin tambayoyin nashi akwai wata ina shi.
Shi ne ya ce zaman da ake yi na kwana 3.
A wannan mi magana akan cewa ai babu shi. To mu je ko mu amsa saboda lokaci na tafi.
Mai tambaya na gaba ya ce menene bambancin mani da maziyi? Sannan kuma mutum ne kamar baban shi da ya rasu, shin zai iya yin kyauta ko kuma dai wani aiki na alheri ya ce sankan sankan, ko ya gina masallaci ya ce da sunan shi kuma da sunan baban shi kenan a yi?
Gaskiya ne. Ta farko ita ce
Bambancin mani da maziyi.
duk mutum guda ne ya tambayon. To ya yi ƙoƙari. Jama'a gaskiya ni dai ga tambaye shi ta farko da yi, wallahi na yi ba shi shawara a ce ya zanki zuwa makaranta, ya samu wani majalisi na ilimi da ake zuwa karatu, misali ya zanki zuwa karatu, don saboda yanzu kamar bambancin mazi da mani da wadi, wannan ababen duka ya kamata a ce wato mutum duka ya san su, kuma sani wanda yake kyakkyawa mai kyau, ba wai ka tsaya kawai. Akwai ababen da bai kamata ba a ce wai mutum wai kawai wai ta hanyar tambaya yake so wai ya wadatu kuma ya koshi kawai sun isa shi kenan ba zai je makaranta ba. Suna nan da yawa a musulunci, suna nan da yawa. Yanzu ko wannan hukunce hukuncen da muke ta karanta jama'a na kan wato abin da yake da alaka da zamantakewa aure, tunda muka fara karatu cikin su muke, ba kowane musulmi ba ai ya san su ko. To kuma duk wanda bai san su ba ya ce shikenan bari in zauna ba zan yi aure ba saboda ba ni da ilimin abin. Ya yi auren ko bai ba? Ya yi, kuma bai san su ba. Dan haka kenan kuma matala take yawa hukunce hukuncen da muke ta karantawa. Mazi shine abin da ke zauwa lokacin da aka ji karamar sha'awa. Misali, ko ta hanyar kayi hira da wata koda ta waya ne, misali a ce ko wata masoyiya ka ce misali, to so da yawa in dai kai irin wannan hirar da ita, abin nan da ke hito maka sunan shi mazi. Ko kuma a ce ta hanyar gaisawa ne, ka gaisa ne da ita misali, ba wannan abin da zai fito maka sunan shi mazi. Ko kuma a ce wato taɓa ta ne kai, ko runguma ne kai, ko bizu ne kai mata, duk wayannan ababen. Ko kuma kallon ta ne kai, kallo irin na sha'awa da ka kalle ta ta burge ka. To wayannan ababen gaba ɗaya kenan jama'a su ne suke hiddo mazi. Shi mazi wani ruwa ne wanda yake hitowa mai yabki, lokacin kuma da yake hitowa kana iya kaji alamar hitowar shi, kana iya kaji tahowar shi, amma kuma tana iya yiwa kuma ba za ka ji hitowar shi, kawai sai dai ka ji lemai, sai dai ka ji kawai lema, kuma bai da yawa shi kamar mani. To yanzu mun ji mazi, to shi kuma mani ruwa ne wanda yake hito mu mutum wato lokacin da ya ji babbar sha'awa.
Na an ce babbar sha'awa wato ta wuce waccan wadda muka yi magana, abin ya wuce haka nan duka. Shi kuma in yana tawowa da tunkuɗowa yake tawowa, yana halbawa. Kuma in ya zuba wurin da ya zuba za ka ga ya zuba da yawa. Kuma warin shi ya yi zama kamar wari ne na ɗan dabino. Dabino dai wanda ka sani, to ɗan na dabino in ka ɗauke shi ka sunsuna shi ko ka tattamna shi sannan ka sunsuna shi, warin da kake jin wannan ɗan dabino yana ba da, to haka mani yake badawa. To wannan su ne bambance-bambance tsakanin mani da kuma mazi. Sannan shi mazi ba a mai wanka. Da yawa daga cikin wanda suka fara balaga irin matasan nan haka, wanda shi bai yi karatun ba kuma bai iya tambaya kowa ma, yana jin kumiya, kuma shi da ya ga wannan abin sai ya ce sai ya wanka. Ba a yin wanka akan mazi. Zuwa za ka kawai ka wanke al'aurar ka, ka kama ruwa inda ya taba ma kuma ga wando ka kama wurin ka wanke, shikenan. Mani shine kawai ake yi ma wanka. Sannan kuma yanzu da wannan mazi din da mani dukkan su ana samun su ga namiji, ana samun su ga mace, dukkaninsu kowa na da shi. Mace idan ta ji sha'awa tana da shi, namiji idan ya ji sha'awa yana da shi, haka nan kuma shi ma wato mani. A shi kenan tambayoyin sun kare ku.
Akwai tambayar shi guda.
Da ya ce
In ba
a da ya ce idan ɗa jama'a ɗa ya yi wani aikin alheri, yana nufin wannan aikin na alheri kuma a raba masa lada su bi da shi da baban shi. Ya wannan ai rubuce yake cikin littattafai. Idan ka ɗauki Ahkamul Jana'iz na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, akwai sahabbai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu yara su biyu sai suka yanke shawara cewa za su yanta bayi 100, kai ka yanta 50, ni ma in yanta 50, da niyyar cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai ladan wajen mahaifinsu. To yanzu shi gudan sai ya ce amma shi ba za yi ba sai ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ya ji, shin yanzu in yayi wannan aikin yana iya yiwa kenan ladan ya zama to su biyu za su same ta? Ya je ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ƙwarai ka za ku samu ladan ku. Jama'a ba wai duk wani aiki yanzu misali in ma masallaci ne ka gina, in zuwa kai ma kai zamna ka sarki alqur'ani da zumma cewa Allah ya ba mahaifin ladan baki ɗaya, to Allah zai bashi. In kuma so kake Allah ya raba biyu, a baka rabi a bashi rabi, haka Allah zai yi. Mun gane? In wata nafila ce ma ka tashi kai wata kiyamul laili da niyyar cewa wagga ladan kana so Allah tabaraka ta'ala ya ba mahaifinka ladan baki ɗaya, ko kuma a raba muku bi kai a baka shi a bashi, duk Allah zai maka wannan. Babu laifi cikin wannan. Amma ku sani jama'a, ba wanda ke da yin irin wagga damai sai wagga shi ɗa da kuma mahaifin shi. Ma'ana yanzu kawai wani daga cikin danginku sai ka ce kenan yanzu bari in zo in yi wannan aikin, kenan a raba ladabi shi a bashi rabi ne a bani rabi. A'a, shi ma ɗa abin da yasa aka halatta ma uba wannan wato ladai, ya zamanto shi ɗan zai iya yin wannan aikin in yana so ma gaba ɗaya ladan ma a kwashe ta a ba mahaifin, saboda wane ne ya yi sanadiyar zawar ɗan? Uban. Da Allah ta'ala ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Da Allah ya ce dan adam ba wani abin da za ya samu sai abin da ya aikata, sai abin da ya tsororita. Sai suka ce to ai shi ma da wato mahaifan shi su ne suka tsororice shi, ma'ana su ne suka yi abin da aka kawo shi. Kun fahimta? To mahaifa ne kadai ya halatta ga ɗansu ya yi wani aiki kenan da zumma cewa lada ko gaba ɗayanta ta tai ga uwaye, ko kuma wani daga wani ɓangare daga ciki misali rabi ya tai ga uwaye. Amma in ba su ba, yanzu kawai ka zo kai nafila kawai ka ce a ba wani ladai ba mahaifinka ba. Ka zo kawai kai nafila kawai ka ce a ba wani kaza, a sai wanda wato sai in mahaifi ne. Ko ka sabke alqur'ani ka ce so kake kawai a ba mahaifinka lada, a sai in mahaifi. Ina fatan mun gane jama'a. Kuma shi ma mahaifin kun ji dalili.
Sai ta ƙarshe.
Tambaya ta ƙarshe.
Muhammadu Rasulullah. Mai tambaya na ƙarshe yana tambaya bisa kan kama ya ce Muhammadu Rasulullah cikin karatu ana sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana cewa sallallahu alaihi wasallam ko kuma ba a cewa?
To jama'a, ba a samu wannan ba daga cikin magabata. Idan an karanta duk inda ke da sunan manzon Allah, ma'ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka karanta wannan cikin Alqur'ani, kamar Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar, kamar ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin, da sauransu wuraren da aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai wuce guda huɗu ba cikin Alqur'ani mai girma. To Ba a samu ba daga cikin tarbiyyar sahabbai in manzon Allah ya karanta irin wannan wurin suna mai salati. Tabi'ai ma ba su zanke yin haka nan ba, tabi'i tabi'ina ma ba su zanke yin haka nan ba. Jama'a kun fahimta? To wannan ita ce ka'ida. Shi kuma kun san addini dan ka gani ne daga magabata kawai kai koyi, ba wai kai ka zo ka yi istihsanin abu ba ka ce to ai ni gani ne yana da kyau ai yanzu mi Allah ka san haka nan wasu ke yanzu me yi laifi kuma dan na yi kaza, laihinka da baka bi magabata ba. In an ce magabata kenan muna nufin sahabbai, har daga tun daga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai da kaza. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa addinin da yake so shine addini kai irin nasu. Yace wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, kabba hanyar da ba ita ce ta mu'minan farko ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar mai abin da ya ɗaukan makan shi, wa nuslihi jahannama. Kaga akwai matsala, wa sa'at masira. Dan haka wannan kenan jama'a, za mu ci gaba da karatun. Kenan za mu tashi ne kan aya ta 236.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu laifi gare ku in tallaqtumun nisaa, idan kuka saki matanku, ma lam tamassuhunna, matakan ba ku shahe su. Mun ji sharadi na farko. To sharadi na biyu kuma aw tafridu lahunna farida, kuma ba kuma yanke sadakin da za ku ba su. Kai ne har ka saki matarka, an daura muku aure da ita, yanzu ba ku kai ga tarewa ba, kuma baka ma kai ga yanke mata sadaki ba. To wannan ke nuna cewa ashe ana iya aure ma ashe ba a ma yanke sadakin da za a ba mace. Kun gane jama'a? Wannan sanannen abu ne wato cikin addinin musulunci. A cikin littattafan fiqh cewa akwai abin da ake ce ma nikahut tafwid, wato auren da an bar sadakin ba a ma sanya ba, ba a yanke ba, kuma ba a ba da ba, ba a ma yanke abin da za a ba da ba. Ba matsala ba ne ba. Daga baya bayan an yi auren in ta zo gida sai a kalle ta da ƙimarta, yanzu kamar wancan nawa ya kamata a bata sadaki jama'a, shikenan sai a yi mata adalci. Eh, misali sai a kalle ta yanzu ire-iren wagga macen, kaga dai waye ya ce, kaga dai ta yi karatu, kaga dai tana da kyau, kaga dai 'yar gidan suwana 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 ce, kuma ƙannanta ma da aka kawo masa kuɗi ga abin da aka kawo, magadanta ma da aka kawo masa kuɗi ga abin da aka kawo musu. To daga nan sai ka samu hasken kai me za ka ba da ke. Ko ba mu gane ba? Eh, shine kenan nikahut tafwid. In aka saki sadakin kenan ba amma yanke ko nawa za a bata ba, kawai dai dauran aka zo aka daura. Amma dai dama ai aure fa dole ne sai an samu sadaki a cikin shi, domin shi sadaki kenan rukuni ne daga cikin rukunin aure. Amma ba dole ba ne sai an ba da shi kafin a daura aure. Bayan kuka lura ma shi yasa in aka zo wajen dauran aure zai ka ji ana cewa lakadan ko ba ajalan ba. Wato larabci ne ko bahaushe mai da Hausa. In aka ce lakadan kenan daga naƙadan, kuɗi hannu.
A larabci kenan aka ce naqdan kenan kuɗi hannu. Kenan shi yasa su kuma wannan wato wanda suke kiranci cikin dauran aure sai su ce lakadan. Naqadan ne asalin kalmar naqdan, ma'ana kuɗi hannu, an damƙa kuɗin nan ga hannu. Ya ce kuma ajalan kenan sai nan gaba. Kenan da suke cewa kenan lakadan ba ajalan ba, kenan kowane iri ana iya yi. Ana iya yi naqadan ha an ba da kuɗi, ana iya yi kuma ajalan kuma sai nan gaba a ba da kuɗi. Sai dai ka sani wa idan aka riga aka daura aure kuma ba a riga an yanke sadaki ko kuma baka riga ka bata sadaki ba, wannan masadakin ko ka mutu sai an hidda shi cikin gadonka. Kayan a raba gado don bashi ne a kanka, sai an hidda mata kuɗinta na sadakinta sannan a raba saura shine a matsayin gado. To kenan shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la junaha alaikum, babu laifi gare ku in tallaqtumun nisaa, idan kuka saki matanku, malam tamassuhunna, matakan ba kuma shahe su ba, ana nihin ba kuma shiga da su ba, ba kuma tara da su ba. Kaga a nan sai aka zo da kalmar malam tamassuhunna, almas, wanda asalin almas shine shawa ko ba, wato ba dan saboda komai ba, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi amfani da waɗannan lafuzzan ne saboda kinaya, a dan kauce, a dan sakaya, ba sai an hito an ce ba matukan ba ku kaza da kaza da kaza da juna ba. Dan wannan menene? Rashin kumiya ne. Wato kadiba malam ka gani yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake amfani da kalmomi wanda suke na dan sakayawa da dan boyewa, a sa hikima, ba sai an hito karraba an ce abu kaza, tare da cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala wato mahaliccin mu ne, in ya gayi duk abin da yayi daidai ne, amma duk da haka shi da kanshi yana sakaya ma abubuwan da ake jin kunya a gaye su, baya gayan su karara. Yau sai a zo a samu wani mutum ya ce wai shi ai mai baro ta ne, kenan ka bare kenan, ka zama to mara kumiya, ba wani rashin kumiya ne. Duk maganar da akwai yanda za a yi ka sa hikima kenan za a fahimce ka, amma kuma baka yi batsanci ba, to ita ya kamata ka yi amfani da ita. Allah ta'ala ce malam tamassuhunna, ana nufin kenan matakan bai shiga daki da ita ba, ba su tara da ita ba. Aw tafridu lahunna farida, sannan kuma bai ma yanke abin da za ya bata ma na sadaki ba. Yanzu ku lura jama'a, saki ho gashi ya riga ya faru, amma ba a ma kai ta gidan shi ba, kuma bai ma yanke abin da za ya bata ma na sadaki ba, kuma saki ya faru. Shine to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa matti'uhunna, wato ku ba su muta'a. Wajibi ne ku ba su muta'a. Muta'a wa jama'a, in kuka ji an ce muta'a kenan muta'a kala uku ce. Akwai muta'a ta aikin haji, akwai muta'a ta aure, akwai muta'a ta yan shi'a. Eh, muta'a ta yan shi'a. Su muta'a su suke wato in sun ce muta'a suna nufin kenan kawai kai ittifaki da mace, misali za a daura muku aure da kai da ita, amma a yanke lokaci. Shi ka aure ba a yanke mai lokaci. Misali za ka aure ta kawai wata 3, ko ka je bakunta wani gari kawai za ka aure ta, amma kawai wata ɗaya. Watan nan yana yi auren ya balle kawai. Wata 3 ne ko shekara kawai tana yi kawai shikenan auren ya balle. Kun gane jama'a? To wannan kenan sun sha sun ce mutu'a kenan wannan shi suke ne. In kuma an ce mutu'a kenan a ɓangaren wato at-tamattu, ɓangaren kenan aikin haji, ana nufin kenan wato kai umara, bayan kai umara kenan ka hidda ihrami, ka samu hutu tsakani na wasu 'yan kwanaki kafin kuma da za a fara aikin haji. Kaga shi ma na ce mai mutu'a. To wannan kuma mutu'ar da ake magana da Allah ta'ala ce wa matti'uhunna, ana nufin ku ba matan nan da kuka saki ko tarewa ba ku yi da su ba, kuma ko sadakin ma ba ku yanke ma me za ku ba da ba, to ku ba su wata kyauta wadda take mai kabri wadda za su taya su unhwani da ita. Kenan mallikuhunna ma yantafi'una bihi, ku ba su wani abin da za su je su yi amfani da shi, ko kuɗi ne ko kayan kuɗi. Misali gona ce zaka bata, gida ne zaka bata, abin hawa ne zaka bata, sabon kuɗi ne zaka bata, sutura ce zaka bata, a wani shago ne zaka bata, ko ma menene zaka bata. Shine wa matti'uhunna, irin wannan matan to ku ba su muta'a. To kamar yaya ne wannan muta'a za ta kasancewa ya Allah? Sai Allah ta'ala ya ce alal musi qadaruhu, wanda yake mai kuɗi ne, almusi shine wanda wato dukiyar shi na da yawa, to shi yayi gwargwadon shi. Wa alal muqtiri qadaruhu, wanda kuma shi ma aka takaita mai arzikin shi, aka kwantata mai arzikin shi ma ya gwargwadon shi. Dan haka dai ba wani wanda aka ɗauke ma, kowa ya gwargwadon shi. Allah ya ce mata'an bil ma'ruf, muta'a wadda za ta kasancewa wato ta dace da urfi, in an kalle ka aka kalli abin da ka ba da za a ce eh yayi.
Jama'a kun gani? Bil ma'ruf kenan abin da ya dace da urfin ku. Yanzu kai an san ka garin ga kai ne Alhaji wani, ku ne manya-manyan attajirai, ko dai na kayan masarufi, ko na kayan gini, ko na kayan sutura, ko na motoci, ko na ma menene, ko ma dai menene, ku ne dai an san ku ne dai wato manya-manyan attajirai. Yanzu kenan abin da ake so da kai wannan mutane in ka ba da ta, in aka zo aka kalle ka, aka kalli abin da ka mallaka kuma aka kalli abin da ka ba da din ya zama yayi daidai. Misali kawai sai aka ji ka kai kana babban attajiri, sai aka ji ka kawai abin da ka ba da mata shi ka 100 ka ba da, kai ka ji kumiya bai yi ba, bai dace da yanayin arzikinka ba. Babban abu ya kamata ka ba da wanda yake yayi daidai da matsayinka, shine bil ma'ruf al urf. Sannan kuma shi ma wanga talaka, shi ma abin da za yi in aka zo aka kalla aka ce dama dai mata talaka ce ya sake ta, bawan Allah, aka ce to ga ta nan dai bi da rabi dai batta jikka bi da rabi, ko ba haka ba? Eh, shikenan yan an kalle shi aka kalli wannan abin da ya ba da kenan ka aibanta mishi, a ƙyale shi jama'a, inda watakila ma ana tattaka kabuwa ana neman abin da za a ci, ko ba haka ba ne? Eh, kenan ko dai 150 ya bata ko kuma ko jikka da 70 duk babu ne. To kenan wannan shine abin ne da me wato wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf, wato ya bata wannan muta'ai bil ma'ruf, ai bi qadaril muta'araf alaihi bainal uqala, abin da zai daidai da hankali in an kalla matsayin shi da abin da ya ba da, kowa ba zai aibanta mishi ba. Za a ce eh yayi, ko ba wani ba, eh shi ba to na lai yayi, ko ba haka ba ne? Kenan shine bil ma'ruf. Allah ya ce haqqan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne akan maza waɗanda suke masu kyautatawa, ba maza waɗanda suke ba wato ba su da mutunci. In dai kai muhsin ne, to haƙƙi ne akan kai zama kai haka nan. To ba haka ba jama'a. Ita yanzu wannan aya ma da yawa daga cikin malaman wato musulunci, malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan mutu'an ma wajibi ce, tunda da Allah ta'ala ya ce wa matti'uhunna, ai umarni ne. To tunda umarni ne Allah ya ba da shi, kuma ilimin usulul fiqh asalin umarni akan barin shi ne a matsayin wajibi sai in kana da dalilin da za ya rage ke shi, za ya rage mai ƙarfi ya dawo da shi ba wajibin ba. Kuma ita mutanen da muke magana jama'a, ba wai sai irin macen da ta cika wancan, sai macen da take da wancan sharuɗan ba, ta yanda wato an sake ta na farko ba a tare ba, na biyu kuma ba a ma yanke sadakin da za a bata ba. Ba wai sai irin ta ba, kowace mace aka saki ya kamata a ce an bata sadaki, ko kuma mu ce wato wajibi ne a bata sadaki, ai wajibi ne a bata muta'a kenan ta saki. Menene hikimar da take sa da ta sa musulunci ya ce a ba da wato wannan mutayen an saki mace? Suka ce jabran li khawatiriha, saboda a rage mata damuwa. Yanzu in tattaye can wurin jama'a tana yi wa gidan nasu dama sai a hankali. Haka san wallahi yanzu adadin zaura da suke rayuwa irin wannan rayuwa Allah kaɗai ya san adadin su. Wasu ma wannan damuwar take iya sanya su ma su kama mugunyan hanya, saboda talaucin tsiya ya ishe ta, kuma irin yadda ake kula da ita gidan nasa ana mata komi kafin ta yi aure, yanzu tunda dai ta zo ta yi auren, yanzu da ta koma gida ba lalle ba ne ba a dawo ana kula da ita din waccan kula. Kawai yanzu ganin ta ake kawai a matsayin kawai ita ma ta ishe kanta, za ta yi riƙe kanta, ita kuma duniya ta ishe ta. Kuma wataƙila ma kuma ba ita kaɗai ba ce, wataƙila shi wancan da ya sako ta ɗan, wataƙila har da ɗaya bar ya sako ta. Yanzu banda buƙatunta akwai na ɗayanta, banda buƙatunta akwai na ɗanta. To kenan saboda a rage musu wato raɗaɗi, kai ya zama ga talauci kuma ga saki. Ka san zahin zai yawa? Eh, zahin zai yawa. Shi kawai zahin yin yawa ka san sai a ƙone. Kenan amma dan Allah yanzu misali da Allah malam aka saki mace, wanda ya sake ta mawadaci ya samu wata dukiya mai kauri kamar yadda na gaya muku ranar. Me muka ce ranar jama'a? A ce a samu wani katon gida, babban gida irin wanda zai iya yin miliyan 100 nan yana da shi, ya ce ya ba ta shi, ya kuma rubuta mata shi kuma ya ce kuma ta je ta ɗauki miliyan 100 kuma.
Kaga yanzu wallahi damuwa za ta yi mata sauƙi, ko ba haka ba ne? Eh, ba za ta tansiyan ba za ta yi mata yawa. Eh, ba ta ma da matsala ko. To kun gani, dan haka kenan ashe sai rayuwa ta inganta, kuma musamman ma in kuna da ɗiya da kai da ita, in kuna da ɗiya da kai da ita, wallahi har yanzu ba za ta daina jin cewa kai masoyinta ba ne. Haka ne ko ba haka? Har yanzu za ta dinga jin cewa eh, har yanzu dai akwai wani abu wato na kamna da soyayya tsakanin kai da ita, tunda har kai mata wannan alheri, za ta yi maka godiya. Amma shikenan kawai an rabu, sai ma bi ta da kulle. Ko me bi ta da kulle? Misali akwai 'ya'ya tsakaninku, ta tayi da 'ya'yan kuma komai ba ka aika mata. Wannan kaga bi ta da kulle, akwai zalunci, akwai cuta. To don haka kenan addinin musulunci ashe shi yasa kaga mu kullum muke cewa ba mu da buƙata zuwa ga wai turawa su zo su gaya mana haƙƙin mata, ba mu ba ne ba, ba mu ba ne, sun yi batan hanya, ba musulmi ba ne ba. Su dai kama wata hanya can su je su samu wata al'umma wadda ba musulma ba su gaya musu wata magana daban, amma mu ba mu ba. Mu kawai abin da za a yi mana guda ne, a zo a sanya dokokinmu kawai su zanki aiki. Tun da wannan dokokin aiki ne da ba su, wasu sun san su ba su aiki da su, wasu kuma ba su ma san su ba. Shine kawai mu abin da muke buƙata. Ma mu da buƙata kawai wani wanda ke tsari daga tsaye kuma in yayi baya wankewa ya zo ya dinga gaya mu wai ga yanda za mu yi rayuwa. Wallahi mu ba mu buƙata shi, wallahi wallahi mun wuce shi, mun wuce shi. Ko wajen su su ba su da wannan. A to yanzu bature misali yanzu kai da zayan aure, tun daga wajen ba da sadaki ita ta kawo wani shi ya kawo, kaga an kware ta. Sannan kuma in aka zo wajen tahiya da gida da biyan kuɗin ruwa da biyan kuɗin wuta da sayan abinci da komi, shi ya kawo ita ta kawo. Haka ba za a dinga yi. To sai a ce mai kai in dai ba azzalimi ba ne kai bature, yanzu abin da za a yi, to in an zo wajen ɗaukar ciki nan ma ku raba biyu, wajen ban nono da wajen reno nan ma ku raba biyu. A to kuma nan kaga yana rabuwa baya rabuwa. To yanzu kenan wa aka zalunta dai a ƙarshe? An cuce ta. Dama shi addinin musulunci da ya ba kowa nashi aiki, saboda addinin musulunci ya san aikin wani baya zama na wani, aikin wani ai mutuwa wani ci, aikin wani lahira wani. Dan haka kenan namiji ya riƙe aikin shi, mace ta riƙe aikin ta. In kauka ce wai a'a yanzu sai dai a zo kawai a zanki rabawa tsakanin juna, ai akwai inda baya rabuwa. To inda baya rabuwa kenan kaga da an zo nan ita an cuce ta. Wallahi dan haka mu kawai abin da muke buƙata a samu wato dokoki waɗanda suke za su zanki ladabtar da waɗanda suke wato azzalimi, saboda ai akwai mutanen da suke wa'azi baya musu. Dan ka ce musu Allah, ka ce musu manzo Allah ba su shi, amma dai in ya shiga jikin shi yawwa sai ya gane me ake cewa. Kawai shi Allah ta'ala ya mun gam da katar. Aya ta gaba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in tallaqtumuhunna, idan kuka sake su su mata, min qabli an tamassuhunna, kafin ku shahe su, wa qad faradtum lahunna farida, amma kuma har kun riga kun ga abin da za ku ba su na sadaki. Abin nufi a nan jama'a, wagga aya ta sha bamban da waccan. Waccan aya da muka wuce ke kun sake su ba ku yanke, wato kun sake su ba a tare ba, a ma kai maka amaryar ba, kuma sannan baka yanke abin da zaka bata na sadaki ba, shine abin da muka karanta can baya. Yanzu nan kuma ga aya kuma ta biyu wadda take bin bayanta, ita kuma kun sake su ba a ma kai ta gidanka ba tukuna, eh ba a ma kai ma amaryar ba, amma kuma ka riga ka yanke abin da zaka bata na sadaki. To makaddara ka riga ka ce zaka bata jika 500, kowa ya sani, shine wa qad faradtum lahunna farida. To yanzu a nan ko da ma wato kace ka sake ta gaci duk da bata tare ba, Allah ya ce to fa nisfu ma faradtum, to har ta ci rabin sadakinka. Nawa kenan ta cikin 500? Har ta ci 250. Wannan 250 in ma ya zamanto wato ba a ba da sadakin ba, an dai abin da za a ba da sadakin na wajen ka kenan. Yanzu kai ka gane cewa sai ka ba da wannan 250, saboda kasancewa an riga an yanke sadakin ne ya zama yake wajabta maka kenan dole ka bi, wato dole ka ba da rabi. Allah ya ce fa nisfu ma faradtum, sun ci rabin sadaki.
Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa illa an ya'funa, sai dai in su matan sun ce sun yahi. Ka gane? Yanzu an ce an riga ka riga ka yanke cewa da jika 500 za ka bata. Shikenan kuma kayan a kai ta gidanka sai ka ce ka sake ta. Sai Allah ya ce to tana da rabin wannan sadakin da ka yanka ka ce za ka bata, kenan tana da rabin wato jika 500 shine 250. Sai Allah ya ce illa an yi afuna, sai dai in ita matar ta ce ta yahe muku. Sai in matan sun ce sun yahe muku. Kenan yanzu kai amaryar taka wadda ka saki sai ta ce kawai ni na ma yahe. Ana iya samun haka nan? Eh? Ko ce za ta yi ba ta yahe ba? A'a, wata saboda ɓacin rai tana iya cewa ta yahe. Sai kuɗin ba ni san kuɗin shi. Duniya da lahira ba ta san komai. Sai ta da auka mulakanci. Ko ba haka ba ne, saboda abin ba daɗi ba. Gaskiya ba daɗi. To wai, ai ka san me maza yasa a yi haka? Amarya an daura aure yau ana magana wato marece ana cewa an kuna fito da motoci kawai shikenan kuma an koyi rubutu takarda ya aiko. Ai ka san akwai abin dubawa. Dan yanzu irin wannan wani ma ya shigo kai tsaye shi kuma ya ce a auren mai da ita ce ya zai a dai tsaya sai ya bincika. Ya shi wai menene ya sa shi wancan ya fita. Ko ba haka ba ne? To kenan abun ba daɗi. Ana iya a samu ɓacin rai daga ɓangaren ta ita matar ta ce ba ma ta san komi naka. Kuma jama'a magana ta gaskiya kamar yadda muka yi ran nan. Duk wanda za ya yin aure ya tsaya ya tantance inda za ya yin aure. Saboda shi saki dole sai ya zo da wasu matsaloli. To gudun kan ma a samu wayannan matsalolin ko da za ka sa kai inda kake tunanin inda kake kyauta zaton cewa wurin kirki ne kuma ba ka da matsala da su. Kuma idan sakin nan ya faru, yanzu misali kai sai aka zo bayan an riga an daura auren kayan marece yayi wasu mutane suka yi ta hito masu kace wai kai wani, wai kai aka daura ma aure da wannan sai wallahi. To gaskiya ni inda ka yi shawara ne diga Allah da ba za a yi, ni inda na samu labari wallahi da ba. Yau wani miki akwai kai a ba mana ka dinga jin labaru marasa daɗi, ka dinga jin labaru marasa daɗi, ba ita ba, ba uwarta ba, ba uwarta ba, ba ubanta ba, ba danginsu ba, ba mai ɗansu ba, kai komai dai komai duka rikici. To kaga yanzu tunda ka riga ka sa kai kuma kai baka yi binciken da ya dace ba. Nawa ne daga cikin mazan da kawai shi dai inda ya ga mai fata, dai kawai fata ta burge shi kawai shikenan sai ya ce yana so. To yanzu ka kaddara misali sai irin wannan tawari sai kake so kuma ka fita, yanzu in ka fita dan Allah abin ba zai kawo tsegumi ba. Sai ya kawo tsegumi, dole sai ya kawo tsegumi. Kuma kai in ka ce ka hakura to hakuran ta shi ciwo. Ka gani? Hakura yanzu duk wanga labaran da ka ji ka ce to kawai yanzu sai dai mu rungumi kaddara. Tunda an riga an yi ba komai kawai shikenan ku tura masa mota a dai kawo ta. Aka kawo. To yanzu nan gaba in ka zo kuma bayan kun riga kun fara zaman kuma zaman ya gagara, yanzu sakin da za ka yi kuma sai abin ya yi zahi. Da a ce matan na aka yi. To shi yasa kawai da muguwar ragarin tashi. Eh, Allah ya sa mu dace. Yanzu dai kun ji illa an yi afuna sai in dai ita matai, duk da cewa wato ya afuna jam'i ne kenan wato na mata, nunun niswa. Wato sai in su matan sun ce sun yaye, ma'ana ita macen, ita amarya ta sai ta ce ta yaye. Allah ya ce aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma shi mijin shi ma ya ce ya yaye. To kamar yaya shi mijin ya ce ya yaye? Ba 500 aka sa ba. To shi mijin sai ya ce a'a, yanzu shi ma shi din shi ne ya yahe, yanzu 500 din ma za ya ba da duka. Kaga kenan ai shi ya yahe ko. To yanzu kenan ya uwar dai ko dai a same ta kenan daga kowane ɓangare, in daga ɓangaren macen aka samu kenan ta bar ma duka karke. In kuma daga ɓangaren ka aka samu ya uwar kenan ka bata sadakin dai kenan cikakke kai din ka yahe. Shine illa an ya afuna aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah. To kuma wanne yafi kyau a ce ya yahe da kai da ita?
Kai.
Kai ya kamata a ce ka yahe. Shi yasa aka samu daga cikin magabata kamar Al-Hasan bin Ali ya auri wato wata mata, sai ya bata, da ya sake ta sai ya bata wato muta'a ta dirhami 10,000, kuɗi ne wanda suke maɗuɗu masu ɗan karen yawa.
Masu ɗan karen yawa. Shikenan lokacin da ta zo ta karɓi kuɗin kenan, sai take ce mashi, sai take cewa wa'annan kuɗi ne wa'anda suke wato daga masoyi. Ta ji daɗin samun kuɗin duk da cewa ya sake ta. Take cewa wannan wato kyauta ce daga wajen masoyi, haka ta ce. Haka kenan suna jin daɗi an ba su. Ba me ya kai daɗin wannan? Za su ji daɗi mana dole. To wani kuma daga cikin magabata shi kuma lokacin da ya saki macen ya zamanto shi kuma shi ya ce ya yahe, ya ce a kai mata sadakin duka baki ɗaya. Sai aka ce me saboda me? Sai ce ni na fi cancanta da a ce na yahe akan mace ta yahe mini. Da kai namiji. Dan me aka ce kina rijal qawwamuna 'ala nisa'i din? Abi ma faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, saboda kuke ce da dukiya. Dan haka nan kenan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah. Allah ta'ala ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Kuma ku din ku ce kun yaye din kun bari shi yafi kusa da takawa. Kenan ku mazan ku ce kun yafe shi ya kusa, shi wato yafi kusa da takawa. Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. Allahu akbar. Jama'a wannan aya akwai abin lura cikin. Allah ta'ala ya ce wala tansawul fadla bainakum, wato ka kumance falala tsakaninku, ma'ana ka kumance rayuwar da aka yi tsakanin kai da ita. Wato wannan rayuwar da kuka yi ta aure, ta san ka a matsayin namiji, ka san ta a matsayin mace, kun kwanta shimfiɗa ɗaya, kun haifi yaya. Allah ce ka kumance da wannan, ka zo kana jin haushin wai ka ɗauki wani abu ka bata. Bai kamata ba. Saboda ta rufa maka asiri, kai ma ka rufa mata asiri. Kun yi rayuwa wato ta aure tsakanin ku. Ta ma hidima, kai ma ka yi mata hidima. To ka kumance wannan falala a tsakanin ku, wanda za ta jawo wawai yanzu har ku mance da ita, a zo a yi ma juna wulakanci, a yi tonon asiri. Wannan ba addini ba ne, maguzanci ne, rashin addini. Irin abin da yake faruwa wato a tsakanin wasu ma'aurata kenan. Gaba ɗayan unguwa kowa sai ya ji wulakancin da za a yi nan, saboda kowa zai yi dinga yi ne yana ɗaga murya yadda ka san an bashi lasifika. Ba wa 'yan gidan kawai ba, har makwabta duk wanda suke da gidaje kusa da gidan sai sun san me ake ciki. A zo a yi wulakanci na ƙarshe. Har da ma tonon asiri, ke da kike da kaza ga jikinki, kai ma kai da kake da kaza, ai tai. Wannan kaga ba musulunci ba ne, jahilci ne da rashin wayewa da rashin sanin ta kamata. Allah ya kiyaye mu. Jama'a kenan dai wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake umartar mu da shi cewa wala tansawul fadla bainakum. Kar ku mance wato falalar da ke akwai a tsakaninku. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Jubairu dan Mut'am. Shi Jubairu dan Mut'am ya shiga wajen Abu Sa'id al-Khudri. Ya shiga wajen wato Sa'ad bin Abi Waqqas. Da ya je wajen Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya tallata mai wata ƴar uwar shi, ko kuma wato da ya shi, da cewa shi Jubair din yana son kenan shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya aure ta. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya aure ta. Bayan ya aure ta sun yi rayuwa tare an daɗe. Mun gane ko? Sai ya sake ta. A ko da yake cewa suka yi kenan fatazawwaja summa talaqaha qabla dukhul. Wato sai da ya aure ta kenan sai ya sake ta kafin a shiga. Shi ma kawai ana zuwa sai ya ce kawai ya bata sadakin duka baki ɗaya. Abin da ya yanka za ya bata, ya ce ba zai wasa ba, duka ashe akai mata sadakin baki ɗaya. To jama'a bari mu dawo mu yi magana akan wato rukunin aure. Ba mu yi da ayar ba ko wala tansaw al-fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Da Allah ta'ala ya ce kar ku mance falala wato a tsakaninku, sai Allah ya ce inna Allaha bima ta'maluna basir. Lalle wa Allah Tabaraka wa ta'ala mai duba ne, yana nan yana kallon abin da kuke aikatawa. Jama'a duk ƙarshen ayoyi da kake ganin yana zawa inna Allaha bima ta'maluna alim, ko bima ta'maluna khabir, ko bima ta'maluna basir, duk wannan razanarwa ce cewa Allah ta'ala yana kallon me kuke aikata kuma zai saka muku. Dole sai ya saka ya. Ba haka ba, ba wai yana gani ba ne kawai shikenan ya gani ba abin da za a yi. A'a, ya gani kuma za ku ga abin da za a yi, kowa zai karɓi sakamakon shi. Kenan tsoratarwa ce da razanar. Menene rukunnan aure? Abu na farko, in aka ce ma abu rukuni jama'a, in aka ce ma abu rukuni ne, to in babu shi wannan abin auren baya. Wannan shi duk abin da aka ce ma rukuni kenan in babu shi wannan ibada kenan ba ta. Yanzu misali in aka ce kenan rukunnan hajji guda nawa ne? Guda huɗu. In an ce rukunnan umara guda nawa ne?
Guda uku. In an ce rukunnan kaza, rukunnan kaza, to haka ne. To yanzu rukunnan aure guda biyar ne, dole sai an same su, kowanne sai an same shi. Na farko a samu azzauji, a samu namijin wanda shine za a yi auren. Sannan a samu azzauja wadda ita ce za a aura. Ko ba haka ba? An yi aure ba wa an ga, to me aka aura kenan? Iska. An aure iska. Na uku shine wali, a samu waliyi. Waliyi kuma mun sani daga ɓangaren mace kenan, wanda shi za ya ba da ta. Na huɗu a samu sadaki. Na biyar a samu shaidu. Na biyar a samu me? Wato shaidu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan a cikin hadisi inda yake cewa la yahillu nikahun illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Wato baya halatta a yi aure sai an samu waliyi, an samu sadaki, kuma an samu shaidu guda biyu waɗanda suke adalai. Mun gane ko? To can kuma gefe kuma a samu kenan wanda za a yi auren, a kuma samu wanda za a aura. Sannan su sharaɗin wanda za a aure da wanda za a aura ya kasance sun yarda da junansu, sun samu ittifaki a tsakaninsu. Ba wani ya zo yi musu dole ba. Tana son shi, shi ma yana son ta, to sai a yi aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce tazawwajul wadudal waluda. In kun tashi aure ko auri waɗanda suke son ku ƙwarai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin shi lafazi na alwaduda sifa ce wato ta mubalaga wadda take wato ta kai matuƙa wajen son ka, sai ka aure ta. Haka kenan shi yasa wato a musulunci babu auren dole. Babu auren dole. A kaji ma san ma ya kasance ba wai so ba ne ba na baki ko kuma kuɗin ka ake so. Idan ka san kuɗin ka ake so, ai ba ka ake so. A'a, wadda take tana son ka sosai ka aure ta, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Dan haka kenan duk lokacin da ya zama to kenan ma'aurata babu ittifaqi tsakanin su, ba su yarda da junan su ba, su aminta da su aure junan su ba, wannan auren kawai aure ne wanda yake wato batacce. Ko an yi shi to yana iya wargajewa. Sannan kuma sadaki jama'a, sadaki a musulunci bisa ga zance wanda yake ya fi inganci, sadaki ba ya da kaɗan, sadaki ba ya da yawa. Ma'ana yau da wani za ya zawa za a yin aure ya ce ga sadaki ga miliyan 10 ya kawo, ita ce sadakin wata yarinya. To kan mu je mu ce yayi yawa. A musulunci bai yawa ba, hana ba. Allah ta'ala da ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ta'khudunahu buhtanan wa ithman mubina. Malamai suka ce qintaran dukiya ce mai yawa, dukiya ce wadda take mai yawa. Ba sadaki a sama ba ya da ƙarshe, wanda za a ce daga nan kan wanda ya saki duk wanda ya ƙara dala akan haka nan yayi haram, babu shi. Kuma sannan a ƙasa ma to haka nan, a ƙasa ma ba ya da wata iyaka wadda nan ne aka ce a tsaya da daidai nan. Kun san akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wata mace ta zo ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cikin fada shi a zamne, manzon Allah ya daga kai ya kalle ta, sai ya ga gaskiya dai shi dai sai a hankali, amma bata mashi ba. To sai manzon Allah ya sa kanshi ƙasa ya ki magana, shi dai ya gaza cewa komi, bai san me za ya cewa ba. Kuma ga ta zo ta ce kawai so take kawai ya aure ta. Sahabbai da suka gane haka nan, ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce ya Rasulullahi, ni kawai ka auren mana, ka auren min da ita in baka so ya manzo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka nemo sadaki. Mun gane ko? Ya je ya buga ya buga bai samu ba. Manzon Allah a ƙarshe sai ya ce iltamis walau khataman min hadid. Ka je ka nemo ko da zobe ne na bakin ƙarhe. Suka ce yanzu ka je kasuwa misali, yanzu zobe na ƙarhe dai ba wani azurfa ba kuma ba na zinariya ba, zobe dai na ƙarhe nawa yake? Ah, to ka gani ba ya da wasu kuɗi masu yawa. To manzo Allah ce ya je ya nemo ko da shi. Da ya je buga ya buga bai ma samu shi ɗin ba. Da ya dawo ya ce bai samu ba, ko zoben bakin ƙarhen bai samu ba.
Shikenan aka yi ƙarshe dai aka ce to shikenan an ba shi ita, za a aura mai aurenta da abin da yake gare shi na alƙur'ani, in aka yi auren ya je ya karanta da ita alƙur'anin da ya saya.
Allah.
Shikenan. Kenan dole nan abubuwan jama'a cikin musulunci sauƙi ke gare su. Mu ne cikin al'adun wato muka wahalar da su, muka sanya kunci a cikin su, kuma abin yake ta ba mu wahala. Inda mun ɗauki abin da sauƙi, kowa ya auri kawai wanda take daidai da shi, inda ba zai wahalar da kanshi ba, kuma su ma wanda za su kawo ta ɗin kawai su kawo ta a mutunci kawai ba tare da sun wahalar da kansu ba. Shikenan sai ga an rage adadin samarin da suna nan suna ta jira, kuma jiran har yana nema ya musu yawa. Ko ba haka ba ne? Eh, ana nan duka ana ta jira, kuma su ma 'yan matan kuma su ma suna nan kuma ana ta jira. Kala ana neman wato sai an samu hamshaki, yanzu amma ba ma hamshakin ba ake jira, wanda ya samu dai kawai sai a yi da shi. To da haka wannan haka ya kamata mu yi, wato mu kawo ma kanmu sauƙi, domin dama wahalar ba addinin musulunci ya kawo mana ita ba, mu muka kawo ma kanmu ita. To jama'a, ina ganin nan da ya kamata kenan mu dakata. Dan abin da muka karanta Allah ya sa mishi albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan ibada da muke cikin ta a cikin wannan kwanaki masu tarin albarka. Ya Allah, ka sa mana daga cikin masu samun babban rabo. Allah ka kare mu daga asara cikin wannan kwanaki ya Allah. Allah ka sa mana daga cikin masu samun yantuwa daga wuta zuwa aljanna. Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka. Ya Ubangiji, muna mayar da lamarin mu zuwa gare ka, mun dogara gare ka ya Allah. Kai ne mai kowa mai komi ya Allah, kai ne mai yi Allah. Ba wanda ya isa ya hana in dai har ka riga ka ba da ya Allah. Allah ka biya mun bukatun mu, Allah ka ba mu duk abin da muke nema a wajen ka ya Allah. Allah ka cika mana gurace guracen mu ya Allah. Allah ka share mana hawayen mu ya Allah. Duk wasu lalurori da wasu matsaloli wanda muke cikin su ya Allah, kai mun maganin su baki ɗaya. Ya Allah, kai mun maganin su baki ɗaya. Allah kai mun tsari da tsarin ka ya Allah. Allah ka kare mu da kariyar ka. Allah ka kare wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashe na musulmai duka baki ɗaya. Allah ka raba musulmi da wahala ya Allah. Allah ka raba musulmi da inda yake, Allah ka raba shi da wahala ya Allah. Allah ka raba mu da fatara da talauci da rashi da kakanuka yi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka kare mu daga annobobi da musibobi duka baki ɗaya. Marasa lafiya mu Allah ka fi mu sanin sai Allah ka ba su lafiya. Mu ma duk wata matsala da take cikin jikin mu ya Allah ta rashin lafiya, Allah mun yi imani da cewa kai kaɗai ne ke ba da lafiya ya Allah. Ka ba mu lafiya da mu da su baki ɗaya. Wanda suke cikin wanda suke asibiti da wanda suke gida da kuma wanda suke wato yawatawa haka nan da rashin lafiya duka baki ɗaya ya Allah. Allah kai ne ash-shafi, la shifa illa shifa'uka, shifa la yughadiru saqama. Ya Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Ya Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Muna roƙonka ya Ubangiji Allah ka tsare mu imanin mu da shiryen mu. Ya Allah ka tsare mu imanin mu da shiryen mu. Allah ka tsare mu shirye wato ƴaƴan mu da matan mu da dai sauran bayan mu duka baki ɗaya. Ya Allah kai mu makoma a cikin gidan aljanna ya Allah. Kai mana makoma a gidan aljanna. Wanda suka riga mu gidan gaskiya ka jikan su da gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sanarwa wanda ya fi kilan.